Sai game da babanmu Sheikh Sani Yahya Jingir, kun ga an sa wannan dattijon gaba ko? Wai don mi? Don ya ce a yi Muslim Muslim. Tambaya zuwa gare ku, shin Sheikh Sani Yahya Jingir ɗan Najeriya ne ko ba ɗan Najeriya ba ne? Shin shi bai da hurumin ya faɗi ra'ayi ne? Shin shi ya ce dole sai ka zo ka yi ra'ayi ne? Najeriya ba akwai freedom ba, freedom of speech? Shin tun da shi Sheikh Sani Yahya Jingir ya hau mimbar ya ce Muslim Muslim, kai kuma kawo mimbarin kai ma ka ce sai Kiristan Kiristan ko Muslim Kiristan, shi ke da quite alright. Don me za ka zo ka dinga zagi ne? Ya ce dole sai ka bi ra'ayi ne? Wato duk wanda ke rayuwa a yanayi a society da Sheikh Sani Yahya Jingir yake da Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, na rantse da Allah, in ya ce a zo a yi Muslim Muslim, wallahi ba za a zarge su ba. Jos, Plateau, waye majority? Wa ake musguna mawa? Musulmai. Mataimaki fa ba a ba su musulmi fa. Duk wani abu da ya kamata a ce musulmi shine jagora a Plateau, a Jos, wallahi ba a yi. Kai, labari ya same ba, in ya inganta, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo akan fa yana musulmi fa aka dakatar da shi lecturer ɗin da yake yi a jihar. Wadda dakatar da shi arne. Su fa suna magana ne a yanayin inda suke rayuwa cikin arna. Kuma duk wanda ya samu kai ne a cikin arna, jama'a, duk wani abu wanda zai ƙarfafa musulunci ba zai goyi bayan shi ba. Balantana ce Muslim Muslim, Muslim Muslim. Shi yasa wallahi duk juma'a in dai zai magana sai ya ce Muslim Muslim. Don haka kai ka mutu. Amma shi yana ganin wannan kalmar ta al-Islam, Muslim Muslim, shugaba musulmi, mataimaki musulmi, yana ganin izza ce ga addinin musulunci. Wato arnan duniya sun azam ba ya ɗaura shugaba musulmi, mataimaki musulmi, sai Allah ya kaddara aka ɗaura, to sai su mutu mu gani. Amma mu abin da muka so, shi shugaban ƙasa ya waigo al'ummar da yake jagoranta. Wallahi tana cikin damuwa, tana cikin matsala, tana cikin wani hali. Ya kai mai girma shugaban ƙasa, ka yi abin da ya kamata ka yi Najeriya. Ba kana son ka zarce ba, to wallahi ka yi ma 'yan Najeriya abin da ya kamata. Wallahi ba sai ka ci a zaɓe ka ba, za a zaɓe ka. Amma 'yan Najeriya suna cikin kunci, akwai matsalar tsaro ko babu? Ba kowa yanzu ka iya bin hanya je wani wuri ba, ba kowa ba. Akwai matsalar tsaro, akwai matsalar abinci, akwai matsalar kayan masarufi, akwai matsalar kai, matsaloli sun yawa a Najeriya. To don Allah, ba mun ce sai an gyara ga baki ɗaya ba, mun san gyara ga baki ɗaya sai Allah. A samu dai a ce wasu a yi mana su muhimman abubuwa a wa al'umma su, sai mu samu sauƙi, ko ba haka ba? Amma ba su cin mutuncin Sani Yahaya Jingir, tsakani da Allah bai dace ku ci mutunci ne ba. Malam ra'ayi ne ya faɗa, ra'ayi ne ya faɗa. Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ra'ayin shi ne ya faɗa. To dan ka faɗi ra'ayinka sai a zo a zage ka, a zarge ka, har a zo a zage ka, ai bai ma'ana ba, ko ba haka ba? Allah shi gafarta muna. A shekaran jiya na yi magana akan tallafi da taimakon da Abdulaziz Yari yake bayarwa. To sai aka samu wasu ɗayan baya suna ta zage-zage. Ba zagi za ka yi ba. An ce ya tallafa ma al'umma da buhuwan shinkafa, kuma ya ba malamai ɗariƙa Tijjaniya, ɗariƙar Ƙadiriya, ya ba Izala Kaduna, ya ba Izala Jos, ya ba wasu malamai 'yan salafiya. Abinda muke so ku ƙaryata, ku ce wallahi ƙarya ne, ku kawo dalilai. Mun ce lokaci ya kusa wanda za su a bamu list, mu hau mimbari mu karanta: malam wane ana ba shi tirela kaza, malam wane ana ba shi tirela kaza, malam wane ana ba shi tirela kaza. In boyewa ya kai, ɗaliban nasu gane cewa shi mallam mahaici na boyewa ya kai, yana kai ta kwana ko wannan lokaci zai kai. Abdulaziz Yari yana tallafa ma gajiyayyu, gajiyayyu wanda bai da hali, bai da ƙarfi, sai a taimaka mishi. Na illa manoma na jihar Zamfara ya taimaka musu da taki. Taki misali ana sai da shi a ce 100,000 buhu, sai ya ce a kawo 20,000 20.
Bai tallafa ba, bai taimaka ba. To wa'annan alkhairai da ake samu manya suna yi a Najeriya shi ne fa idan an zo an yaba, a zo a zage ka. Yau inda za ka kafe mimbari ka dinga surfa ma shehi zagi, kabbara za a yi kamar masallaci zai zube. Wai kai an Allah, kai an Allah, saboda bi ka ɓace wani. Ina ɓaci taɓa mai ɓaci na Allah? Ai ko Ubangiji da ya halicce mu yana so in ya maka wata ni'ima ka gode mishi. Shi sa ya ce wa kun mina shakirin, ka zama cikin masu godiya wa Allah. Ka ya ce Allah subhanahu wataala yake cewa la in shakartum la azidannakum. In na muku baiwa, na muku ni'ima, na muku kyauta, kuka gode mun, Allah ce la azidannakum, wallahi zan ƙara muku. Wala in kafartum, in kuka burzuce ma ni'imar da na muku, na yi muku ni'imomi, kuka ja baki kuka yi gum, babu godiya, to inna azabi la shadid, azaba ta mai tsanani ce. Babu illa in mutum ya yi aikin alkhairi, ka zo ka bayyana ya aikin alkhairi. In ya kuskure, in kana da hanyar faɗa mai cewa kuskure ne, ka faɗa mai. In baka da kawo mimbari ka ce ya kuskure, shikenan. Wasu na cewa to ai kuɗin da yake aiki, kuɗin da yake amfani da su, ai ba kuɗin halal ba ne. In aka tsaye da kai gaban Allah, kana kila kana da dalilan da zaka iya karewa, ko kana da dalilan da zaka iya bayarwa cewa lalle kuɗin Abdul Aziz Yari ba na halal ba ne. Kuma fa daga cikin yaran da suke cewa shi abun tuhuma ne, dukiya ce abun tuhuma ce, ana ba kawo masallacin su anshe. Shin dama kun san kuɗi ne ba na Allah ba ne, aka muku shinkafa kuma ku ansa? Eh, aka muku shinkafa ku ansa. Su daga cikin waɗanda ake izawa suna zagin mutane. In dai ku na Allah kuke, in aka sake kawo ku cewa ba ku so, wallahi magana cewa in an kawo a kai kwana babu ta, mu ba ma ba so ga baki ɗaya, ba shi kenan ba, ko ba shi kenan ba? Ka san wani malami ya ce yana son a bashi kwangila. Kwangilan mi? Wai ya dinga amsan mallamai, yan uwa ne, mallaman da ba su yi wani fati da yake ba. Ya ce a bashi kwangila. Kuma fa su baka ce ma wasu 'yan kwaram, akwai kwaram inda kai haka, akwai shi. To wani ɗan siyasa babba, kwamishina ne, sai ya ba shi wani aiki. Akwai wani ɗaya daga cikin waɗanda sun ka wahalu, sun ka sha wahala a jam'iyya. To sai yadda kuma har yanzu shi bai fa'idantu da komai ba, sai ya ce shi zai bai jam'iyyar. Sai aka sa shi wannan mai sunan malami, sai ya kira shi, sai ya ba shi cin hanci na miliyan 2 akan kai ya hita. Miliyan 2 aka ba shi, miliyan 2 aka ce akan maka lahu ka kira wani inda don Allah an sai da jan magana ka ba mu so ya bar jam'iyyar nan. Bawan Allah nan kawai ya zo ya keɓance da shi akan maka lahu, akan maka lahu ɗauko naira miliyan 2 ba shi saboda ya zauna fati. Ya zama yaro 'yan siyasa. Akwai yaro ɗan siyasa da ya kai haka? Akwai yaro ɗan siyasa da ya kai haka tsakaninku da Allah? Wani zai bar fati a haɗa da kai, kai za a ba kuɗi ka gayyato shi saboda kana suna malamin addini, ka ba da miliyan 2 saboda ya tsaya. Mu da ake suka, a faɗi mana mutum guda da mun ka dawo da shi wani fati, ko zai fita wani fati mun ka shi fita wani fati. Eh, mallan ɗan kwangila, mallan ɗan kwangila, a faɗi mana. Sai wai labarin ina na yake fitowa, ina na yake fitowa? A wajen Allah yake fitowa. Allah subhanahu wataala shi da mu. Allah kawo mana zaman lafiya da aminci a ƙasar mu ta Najeriya. Allah, bala'uka da musibbu da suka haddabi ƙasar mu ta Najeriya, Allah subhanahu wataala ka jaye mu da su. Allah shi ba mu shugabanni nagari. Allah shi ba mu shugabanni nagari. Inda muka yi daidai, Allah shi ba mu lada. Inda muka yi kuskure kuma, Allah shi yafe muna. Wa bi hadzal qadari kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.